Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Masu garkuwa sun yi garkuwa da sojoji a cikin barikin NDA. Sheikh Bello Yabo ya ƙi ba da amsa kan hadisin zagi. A safe yau muka tashi da wani labari da ya tada hankalin 'yan Najeriya game da wani hari da 'yan bindiga suka kai cikin barikin soja na NDA da ke Kaduna, inda suka yi awon gaba da wani mejo na soja da kuma kashe wasu sojoji guda biyu. Daily Trust ta rawaito cewa kawo lokacin da suka yi rahoton 'yan bindigar ba su samu damar fita daga cikin barikin ba, amma sun yi garkuwa da wannan soja, inda kuma sojoji suka yi musu kuri suka nasa hanyar da za su samu damar arcewa. Wannan lamari ya ɗaga hankalin al'umma, inda wasu ke ganin in har 'yan bindiga za su shiga har cikin barikin sojoji ta NDA su yi garkuwa da soja, to shi kuma farar hula ina ya sa kansa a ƙasar. Sai dai bayan wani lokaci mai magana da yawun makarantar sojojin, Mejo Bashir Jajira, ya tabbatar da wannan harin, kuma 'yan bindigan sun samu damar tafiya da soja ɗaya kuma sun kashe biyu. Amma ya ba da tabbacin sojojin za su bi sawunsu kuma sai sun kamo su sun kuma ceto sojan da suka tafi da shi. A nan kuma game da batun sautin murya da ya fita kwanakin baya na Sheikh Bello Yabo da aka ji na surfa wata yarinya zagi da ta kasance ya ga kishiyar yarsa, wanda ya jawo cece kuce. Nasir Salisu Zango, ma'aikacin gidan rediyon Freedom da ke Kano, ya so tattaunawa da malamin kan wannan lamari. Game da jin matsayinsa game da hadisin zagi da ya ba da fatawarsa a wani faifan bidiyo cewa Sayyidina Abubakar yana zagi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana zagi in ta kama. Sai dai malamin a tafau ya ki bawa Nasiru amsar tambayarsa.
Ka. To in ban ɓace ka ba mai mami mu yabe ka? A walla sai mun ɓata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kusan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, ya ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, hushi da sauran ayyuba dai na zuciya an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi in ƙyale ai ta saba ma Allah Ubangiji na, ko ɓatawa a ce ka in yi. Don Allah ku yi mini adalci. Ha, ba ku yi adalci ba, ku da ka cewa in ba ɓaci ɓaci, ba ku yi adalci ba. Ɓaci ɓaci ba a bari. In halin ɓaci ya kama za mu ɓata. Ina fatar kun fahimta.
Malamin ya bayyana cewa batun sautin murya da aka ji shi yana zagi, wannan muryarsa ce, amma ba shi ya fitar da sautin muryar ba. Wasu ne don su ci zarafinsa, amma ba zai ce komai kan rigimarsa ta cikin gida ba. Game da batun matsayarsa akan fatuwar zagi kuwa, ya bayyana cewa sai dai Nasiru ya tambayi malamai, in sun tabbatar masa to, in kuma sun karyata, to ya yarda ya yi ƙarya.
Na'am, ya fama.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin, amin.
Masha Allah. Dama karmakallah ina son interview ne akan wani bidiyo da muka gani akan maganar zagi da kuma halaccinsa a musulunci da ma yadda to shine muke son ƙarin bayani akai, akramakallahu.
To malamai ya kamata ka tuntuɓa.
Akramakallahu, aka ce malamai in aka taɓa ku ai an gama.
Samu malamai, kaga sai ka gabatar musu da wannan fatawa. Malamai waɗanda yake malamai ne na hakikani, sai ka gabatar musu da wannan fatawa.
Na'am.
Waɗannan abubuwa da ke yawo ga social media, wasu mutane ne kawai ke tura su.
Ok, ba malam ba ne?
Sai a haɗa kaset na shekara 7 da wanda an kai shekaran jiya, sai a haɗe su wuri guda. To kaga akwai mischief.
No, so me gaskiyar abin? In haka ne kaga sai mu faɗakar da mutane. Ba muryar ka bace.
A'a, ban ce ba murya ta bace, yadda dai ake sa su har haɗawa ne ake yi sai a sa.
Yawwa.
Har haɗawa suke.
To in haka ne akramakallahu, me matsayinka akai?
Ba na ci.
Me matsayinka akai, wace fatawa ka bayar? Ko wani bayani kai wanda za akan maganar zagi din?
Akan me? Ai na shekara 7 da sun ka wuce ni maganar cewa manzon Allah yana zagi, shekara 7 ga karatun Riyadus Salihina. Mun gama karatun Riyadus Salihina 23 February 2014. Mun ka kammala karatun gaba ɗaya. To cikin karatun mun ka cimma wani hadisi kafin a kammala. Tun sannan ne bayanin. To yanzu don Allah akwai adalci abin da ya faru shekaran jiya a ɗauko magana shekara 7 a yi majin ɗin su wuri guda a nuna lokaci guda an kai su? Kowace magana a aje ta mahallinta. Kowace magana a aje ta mahallinta. In tana da kyau nan za a gano, in ba ta da kyau ma nan za a gano. Haka kuma yanke ma mutum magana shi ba kaga wani nau'i ne na cin amana. Kaga daidai da shi clip ɗin na audio na zagin da wata yarinya ta yi mana nin rama, to kaga sai an ka yanke, inda an sawo shi duka da babu wata matsala ciki ne ga duk mai son gaskiya, amma sai an ka yanke.
Eh.
To iyaka ana yanke maganganu ko ai babu sanda magana za ta ba da ma'ana. Allah ya gafarta ma Sheikh Jafar, ya ce magana kamar tsuntsuwa ce.
Na'am.
Tsuntsuwa da ka datse
Fuka-fukanta. Hello? Hello? Assalamu alaikum akramakallah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Network ne akramakallah.
Eh lallai.
To ina so malam mu yi interview, me matsayinka akan waccan maganar zagin da kuma matsayinka na wannan bidiyon da aka yada.
Samu kaset, ka samu kaset ɗin da ni shekara 7 da sun ka wuce ka ji hujjojin da na basuwa.
Eh. Wai ina nufin yanzu zan yi interview da kai ne, zan yi amfani da shi a program ɗina.
A ni ba ni interview da 'yan jarida ai.
Haba malam.
A ƙwarai ko ka taɓa ji?
A ban taɓa ji ba, amma dai akramakallahu mu ma ai sai mu ga malam baya son aikin mu kenan.
A'a, ba ni so ba, ban dai kai ba.
A to yanzu me za mu yi labarin, kaga kuma ba muryar ka zai zama kamar ba mu maka adalci ba.
Labarin me?
Labarin wancan batu na zagi da batun bidiyon da aka yada, mutane suka yada, shine muke so mu faɗa musu gaskiya cewa ga yadda abin yake.
Ah, to ba ka ganin ku za ku rubuta abinku?
Eh, ai mu rediyo ne aka maka ba rubutu muke ba tukunna.
Ni ba ta ni ba ɗan jarida ba ne.
Rediyo rubutu rediyo ne.
To duk abin da kun haka da ba shi za ku faɗi ba.
Akar maka ai sai mu guje, sai mu shiga kuma faɗin kamar mun yi rashin adalci.
To sai ku bincika ku gani ya yake.
Akar maka akwai binciken da ya wuce yanzu mu tuntuɓe ka?
Abin da na sani, abin ƙwarai kuwa to malam family affair ce, matsala ce ta cikin gida.
Shi yasa muka tuntuɓe ka. Eh.
Wasu makiya sun ka ɗauka sun ka kai ga social media. Yanzu don na kowa zama bellon mahaukata naka zuwa abin da ya faru tsakanin iyali na kuma in yi da 'yan jarida in faɗa musu.
Akar maka ai yanzu ya fito ne, shi yasa muke so saboda kan mai kotun ɗinka.
Kana da mata?
A sosai ma.
Madalla, shekarar ku nawa tare?
16 akar makalla.
Kun taɓa samun saɓani?
Eh mana.
Don Allah ka taɓa zuwa ka faɗi ga rediyo kun yi saɓani da matarka an yi kaza an yi kaza?
Amma ban taɓa yi mata audio na zage ta ba akar makalla.
Nice a'a, nice kun taɓa, ka taɓa yi ka zuwa ka zo ka faɗi?
A ai ban taɓa zuwa ba, ba mu taɓa rikicin da ya kai haka ba akar makalla.
Ah, to ni don ka mai san mahaukaci ka ce abin da ya faru tsakanin iyali in zo in faɗi. Ai audio da ni ba ni fitar da shi, wasu sun ka fitar da shi. In kana son labari sai inda suke can su baka. Bai yi ma'ana ba ai harkar iyali ka ce wai ka yi hira da ni ka zo ka faɗi ga rediyo.
To shi kenan.
Bai yi ma'ana ba, ko kai ka san bai yi ma'ana matsayinka na musulmi. Wannan audio na yi ne tsakanina da ita yarinyar, ta yo na ba ta amsa shikenan. To yaya an kai ya fita wannan kuma kaga ai ba ni na fitar da shi ba. To bai zama dalili, tsaya, bai zama dalili kuma a ce yanzu in taho kuma in yi bayanin abin da ya faru tsakanin iyali.
To akar makalla mu aje. To akar makalla mu aje wannan mu zo batun wancan da ya shafi addini, batun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Eh, fi sabilillah. To mun kare shi.
Shin me matsayin zagin a kai, me matsayin fatawarka akan zagin da ake cewa ma'aiki yayi?
Nace ka je ka tambayi malamai, wannan fatawa in ta addini ce malamai ake wa, sai ka samu malamai tun da dai ba Bello ya ba ɗaya an malami, sai ka samu malamai sai ka yi musu wannan fatawa. Duk abin da sun ka ba ka gama sai ka yi aiki da shi ka faɗi ga rediyon.
Eh, ai akan labarin ka, akan ka za mu gina labarin akar makalla tun daga gunka muka ji. Shine dalili.
A'a, a'a, je ka samu malamai, addini ba na Bello ya ne ba kawai. Ba ra'ayin Bello ya ba kawai ake la'akari. Je ka samu duk abin da sun ka ce ma sai ka faɗi. In sun tabbatar da abin da Bello ya faɗi sai ka ce eh sun tabbatar. In ka sai ka ce malamai sun karyata Bello ya, Bello ya yi karya, shi kenan ya saura ya an huta.
To na gode akar makalla.
Madalla.